Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe wannan shine dalilin fitar Nafisa Abdullahi daga shirin Labarina. Hakika mun sha kawo muku labarai kala-kala makamantan wannan, musamman dalilin fitarta daga shirin fim na Labarina, wanda ta kai ga wasu mutane da dama suna cewa ta yi faɗa ne da manya-manyan jarumai na cikin shirin fim mai suna Labarina, wato kamar su Nazirin Waƙa da dai makamantansu da sauran directors na Kannywood. To ashe ba haka ba ne. Yau dai ga ainihin dalilin fitar Nafisa Abdullahi daga cikin shirin fim na Labarina, sannan aka ɗaura jaruma mai suna Fati Washa. Ya kai mai sauraro, kafin mu ci gaba da kawo maka wannan labarin ko kuma mu kai ga asalin faɗa maka dalilin da ya sa Nafisa Abdullahi ta fita daga cikin shirin fim na Labarina sannan aka ɗaura Fati Washa, shine kafin mu je ga nan, idan ka kasance wannan shine farkon zuwanka cikin YouTube channel namu mai suna MJ Hausa TV, to ka mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabi-sabin shirye-shiryenmu zaran mun ɗaura. Kada ka manta, ka mana like, haka zalika ka mana comment, musamman idan har kana tattare da mu tun a farko, domin ƙarfafa mana gwiwanmu a koda yaushe na kawo maka sabi-sabin labarurruka na Kannywood da ma dai makamantansu. Sannan ka samu ka yi share domin haɓakar wannan YouTube channel mai suna MJ Hausa TV, domin ƙaruwar mu ce baki ɗaya. Hakika Nafisa Abdullahi babbar jaruma ce wanda tun a da ana ji da ita, ta iya fina-finai da dama, sannan an ba ta award da dama, musamman manya-manyan Kannywood. Sannan suna masu yabonta da ma masoya baki ɗaya, kuma tabbas tana da masoya da dama a ƙasashenmu na Najeriya da kuma maƙota baki ɗaya. Sai dai yau gashi lokaci guda kawai an riga an cire ta a cikin shirin fim mai suna Labarina. To ashe da babban dalili na fitanta a cikin wannan shirin fim mai suna Labarina. To yau dai gashi za mu faɗa muku asalin dalili na cire ta a cikin wannan shirin fim ɗin. Hakika idan har kuna sane ko kuma ma ba kwa sane, kwanakin baya akwai wata rigima da ta faru tsakanin Aminu Saira da ɗan uwansa Nazirin Waƙa da kuma ita Nafisa Abdullahi, wanda ana ta cece kuce a cikin jarumai Kannywood baki ɗaya, har ta kai ga sun samu saɓani tsakaninsu da ita da Nafisa Abdullahi da su da Nafisa Abdullahi. Sannan bancin wannan ma, kwanaki ta yi posting na wani rubutu da ta yi akan shafinta na Instagram, wanda take cewa idan har iyaye sun san ba za su iya ɗaukan nauyin 'ya'yansu ba, su daina haifan su, ma'ana su daina barin 'ya'yansu suna fita barace-barace. Wannan an mata ca akan wannan dalilin, musamman manya-manyan jarumai, akan me yasa ta furta wannan kalmar. Wannan ma ya ƙara tada babbar rigima a tsakaninsu wanda kwata-kwata ba su jitu ba, har ta kai ga sun zo sun samu babbar damuwa, especially kamar wanda yau aka har cire ta a cikin wannan shirin fim mai suna Labarina. Hakika kuɗin da ake bata a sunan ita ce jaruma ta cikin wannan fim mai suna Labarina, to ita ta nuna ta raina wannan kuɗin, ta nemi ƙari domin ta ce gaskiya ba za ta iya ci gaba da wannan fim a wannan kuɗin da ake bata ba. Dalilin wannan su kuma suka yi zuciya suka cire ta, sannan suka maye gurbinta da Fati Washa, wanda yanzu haka ana masu dabda sakan sabi-sabin bidiyoyi da suka ɗauka da wannan jaruma mai suna Fati Washa, domin an riga an cire ita Nafisa Abdullahi daga cikin shirin fim na Labarina. To masu sauraro, kun dai ji babban dalili da yasa aka cire ta sannan aka maye gurbinta da jaruma mai suna Fati Washa.
Idan ka kasance kana tare da mu tun fil azal, to sai ka yi mana like, haka zalika ka danna alamar comment, ma'ana ka mana comment domin ƙarfafa gwiwanmu a kodayaushe. Idan kuma ka kasance wannan shine farkon zuwa cikin YouTube channel namu mai albarka mai suna MJ Hausa TV, to sai ka mana subscribe, haka zalika ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabi-sabin shirye-shiryenmu zarar mun ɗaura. MJ Hausa TV tana mai matuƙar godiya a gare ku masoyanta.